وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 2 ga watan Almuharram, shekara ta 1444, sabuwar shekarar musulunci kenan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 31 ga watan bakwai, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 122 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa cikin birnin Kano, Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya muna albarka a cikin wannan shekara ta musulunci. Allah ya sa mun shige ta a sa'a, yanda muka ga farkonta Allah ya sa mu ga ƙarshenta, ya ninninka mana wasu shekaru a cikin biyayya da da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ainihin wato imani da taƙawa, ya raba mu da aikata saƙo da zunubi, ya yafe mana kurakuranmu. Duk alkhairan da ke cikin wannan shekara, Allah ka rubuta mu cikin masu amfanuwa da su. Duk sharri da kishiyar alkhairi da ka hukunta zai faru a wannan shekara, ya Ubangiji ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Fitintinu da suke faruwa a wannan duniya da wannan ƙasa, ya Ubangiji, dan albarkacin shigan mu wannan shekara, ya Allah, ya Allah, ka azurta mu da kuɓuta daga gare su, ka kare mu da karewarka, ka tsare mu da tsarewarka, ka ba mu tallafi, ka ba mu agaji da arzikin da ka rubuta za ka raba a wannan shekara. Ya Rabbana, ya Rabbana, ka rubuta mu cikin wanda za ka ba wa arziki a cikin wannan shekara. Duk talauci da ka kaddara zai faru ga wasu, ko rashi ko cuta ko rashin lafiya ga wasu daga cikin bayinka a wannan shekara, ya Ubangiji ka ba mu kariya. Allah ka tsallakar da mu, Allah ka kuɓutar da mu. Halin da wannan ƙasa ta mu take cikin Najeriya, hali na fitintinu, hali na zubar da jini, hali na kashe-kashe, hali na sace-sacen mutane, hali na tsorata mutane, hali na wani yanayi marar daɗi da tsada al'amura da talauci da rashin ciniki a kasuwanni, ya Ubangiji ka yaye mana wannan bala'i. Allah ka takaita mana, ka sa mu shiga wannan shekara da sa'a, kuma ka raba mu da dukkan abin ƙi, ka haɗa mu da dukkan abin so. Wannan karatu da za mu ɗora mu ci gaba na Mukhtasar Zadul Ma'ad a wannan shekara, Allah Ubangiji ka sa mu shiga a cikin sa'a, kuma ka ba mu nasara, ka kuma ba mu dacewa. Yan uwa musulmi, idan za a iya tunawa, a hutun da muka tafi na ƙaramar sallah kenan, bayan mun yi dogon hutu, muna cikin littafin Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'wat Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Fasali na ƙarshe da muka tsaya a kai shine fasalin da ya ce wa kana yastahibbul qitala awwalan nahari. Bayani ne da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad dangane da abubuwan da manzon Allah yake na shari'a dangane da yaƙuƙukansa. To shine yayi mana bayani dangane da fita yaƙi. Idan kun duba shafi na 183 ga waɗanda suke da littafi irin nawa, a can ƙasa ya ce wa kanu yasta'jiruna al-ujara lil ghazwi wa dhalika ala naw'aini, ahaduhuma annahu yakhruju ar-rajulu wa yasta'jiru man yakhdimuhu fi safarihi, الثاني أن يستأجر من يخرج للجهاد ويسمون ذلك الجعائل. وفيها قال صلى الله عليه وآله وسلم: للغازي أجره وللجاعل أجره وأجر الغازي. Yace sahabbai sun kasance suna ɗaukan ƙodago, suna ɗaukan haya na mutane da za su tafi da su su je su yi jihadi kuma su biya su. Ma'ana saboda tsabar imani na sahabbai da taƙawa na sahabbai da tsoron Allah na sahabbai, hatta kai ga bayan sun fita yaƙin su da kansu sukan ɗauki wasu kuma su biya su kuɗi don su yi musu hidima, su taimake su a je a yi wannan jihadi ɗin. Ya ce kala-kala ne.
Abu na farko, mutum yakan fita sai ya ɗauki hayar wani wanda zai rinka mai hidima a tafiyarsa, wanda zai rinka ɗaure masa dokinsa ko raƙuminsa, wanda zai rinka ɗebo masa abinci ga dabbarsa, wanda zai rinka shimfiɗa masa inda zai yi sallah, wanda zai rinka masa kaza, wanda zai rinka masa kaza. To wannan hidima da shi zai yi masa, to duka sai an biya. Kuma shi sahabin da ya ɗauke shi a matsayin wato a ɗan ƙodago, shi zai biya shi kuɗin, kaga ya samu lada kenan. Abu na biyu, an yasta'jira man yakhruju lil jihad, mutum ya ɗauki ƙodagon wanda zai fita hatta ya je jihadin, ya bashi tallafi, ya bashi agaji, ya ce ka zo mu je kai mana jihadi. Sun yi ake ce da shi alja'ailu. Shi yasa manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sahihi, riwayar Imam Ahmad da Abu Dawuda, riwayar Abdullahi ibn Amr, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lil ghazi ajruhu, wanda ya je yaƙi to yana da ladansa na yaƙi. Walil ja'ili ajruhu, alja'ili wanda aka sanya shi za a biya shi wani abu ya je ya yi, shi ma yana da lada. Wa ajrul ghazi, da kuma ladan mai yaƙin gaba ɗaya. Ma'ana wanda ya je yaƙin yana da lada, wanda ma aka sa ya yaƙin ko wanda ya biya mai yaƙin ya je ya yi, shi ma yana da lada, sannan kuma mai yaƙin shi ma yana da lada. Dukansu guda uku ko abubuwan guda uku akwai lada. Wannan yana nuna mana himmar waɗannan mutane da ƙoƙarinsu wajen ɗaukaka kalmar Allah. Me yasa suke wannan? Dan addini ya yaɗu. Me yasa suke wannan? Dan musulunci ya hayayyafa. To abun tambaya yanzu, idan da ba a zuwa jihadi a yanzu, ba a fita a je jihadin, to mu yanzu musulmi wani tanadi muka yi don mu tallafi wannan addini, mu taimaka wannan addini, mu agaza wannan addini? Tunda sahabi yakan ɗauki wani ya biya shi don ya je wannan aikin. Yanzu kai malamin islamiyya nawa ka iya ɗauka nauyi? Mutum nawa ka iya turawa ƙauye su je su yaƙi na yaɗa ilimi? Don yaɗa ilimi ma jihadi ne, ai mun karanta. To mutum nawa mutum ya iya ɗauka? Ƙungiyoyin addini nawa suke ɗauka su ba su tallafi, su ba su agaji don su je su karantar da mutane sunna a ƙauyuka da birane? Hatta asibitocinmu, hatta gidajen kurkukunmu, duka suna buƙatar jihadinmu. Yanzu 'yan gidan kurkuku suna buƙatar wa zai je karantar da su addini. Wani za a rubuta mai shekara 10, wani za a rubuta mai shekara 20, wani lafa ne ma, ma'ana a nan zai yi rayuwa gaba ɗaya, rayuwarsa a nan zai ƙare. Don Allah wannan mutum baya buƙatar wanda zai karantar da shi? To kuna jin gwamnati tana ɗaukar malaman Ƙur'ani ko masu da'awa su karantar da 'yan kurkuku? Wa zai karantar da su? Amma gwamnati ta ba da dama ga musulmi su je su karantar da 'yan uwansu a kurkuku don kar su ba su cikin jahilci. Gwamnati ta ba da dama ga Kirista su je su karantar da 'yan uwansu Kiristanci. To waɗannan mutane 'yan uwanmu masu sallah da suke ɗaɗɗaure, ko da laifi ko ba laifi, wani jihadi muka yi musu don mu taimake su? Muna ma tunawa da su? Kuma wannan gidan kurkuku kowa zai iya shiga fa. Yanayi na rayuwa yana iya juyawa, wallahi ka ganka a ciki tsundum, komi yana iya faruwa. Rikici za ka yi da matarka, in tafi ka gata ta je ta ɗaure ka. Za ka iya rikici da maƙocinka a kasuwa, in ya fi ka gata ya ɗaure ka. Wani gini ya zo zai yi, maƙocinsa ya ce ba za ka gina ba. Gini ne zai ɗora ɗaki a sama, zai ƙara aure, maƙocinsa ya ce ba za ka yi ba. Kuma maƙocin da yake ya fi shiga ta ya tafka shi a kotu, kuma in ba sa'a aka yi ba sai a ɗaure shi. Da haka ashe kana iya faɗawa kai ma. Abin da ya sa ne wannan bayani don mutane su gane, idan yanzu ba a ɗaukan takwabi a je a yi jihadi, ba a riƙe kwari da baka ko mashi ko bindiga a je a yi jihadi a yanzu, to akwai jihadi na ilmantarwa, akwai jihadi na taimakawa gajiyayyu, akwai jihadi na agazawa miskinai.
Waɗannan gidaje na kaso wallahi suna da tsananin buƙatar samari matasa musulmi waɗanda za su je su karantar da su, su ɗora musu alƙur'ani, su musu sallar juma'a, su rinƙa yi musu darasi. Kuma gwamnati tana fitar da su, za ka je ka karantar da su ilimi sosai. Amma abin tambaya, waye yake ɗaukan nauyin malamai ya tura su gidan kurkuku su karantar, yana biyan su albashi a wata cikin attajiranmu, cikin masu kuɗinmu? Asibitocinmu akwai marasa lafiya, mutum zai kwanta yana jinya sai ya shekara asibiti, baya buƙata a koya mai addu'ar tashi bacci, baya buƙata a koya masa addu'ar da ake yi idan ciwo ya tsanani, baya buƙata a koya masa taimama, baya buƙata a ja masa aya da hadisi da zai nuna yayi haƙuri akan zaman jinya. Muna nan musulmi mun zuba ido, sai dai mu bar wanda ba musulmi ba. Kullun Lahadi su suke zurubtu a asibitoci, suna zuwa suna kai taimako ga marasa lafiyanmu. Wani ma ana riddantar da shi, a tashe shi daga musuluncin, a ɗora shi akan wani addinin na daban. To kenan ƙofofin jihadin suna nan da yawa. Akwai 'yan uwanmu da suke ƙauyuka, sai ka ga ƙauye guda gaba ɗaya ba malamin addini ko ɗaya. Ƙauye ne yana da mutum sama da ɗan adam sama da 1000, amma wallahi sai ga ba malami ko ɗaya. Malami da yake sunan malami da zai karanta ko ɗaya babu. Limamin ma da aka sa yake karantawa sai ga kawai ci da ƙarfi ne, ƙoƙari ne kawai yake yi, amma wa zai koya musu addini? Wallahi babu. Kuma waɗannan ƙauyukan suna nan barkace, ba ilimi, ba karantarwa, ba da'awa. To kuma yanzu da'awar tana buƙatar wa zai yi sponsoring ɗinta. Wannan ma jihadi ne yan uwana. Idan sahabbai ga irin jihadin da suka yi, to mu kuma yau ga irin jihadin da za mu yi. Ka ɗauki nauyin matasa shabab mahaddata Ƙur'ani wanda suka karanta ilimi daidai gwargwado, ka tura su, kana ba wa yaro albashin 40,000, 50,000, 30,000, ya danganta ga nisan ƙauyen ko kusa, ya je yana karantar da mutanen ƙauye, yana samun lada, kana samun lada. Wannan ma jihadi ne. Amma mu zauna muna tara kuɗi a bankuna, muna hawa motoci masu tsada, muna auren mataye kala-kala da na Najeriya da na wajen Najeriya, amma mun manta da ayyuka masu muhimmanci da ya kamata mu yi don mu taimakawa 'yan uwanmu. Ga sunan an bari ilimi babu shi a ƙauyuka. Wannan ta sa yanzu da yawa daga cikin ƙauyukan wasu an je an koya musu wasu abubuwa wanda yake ba na daidai ba, an koya musu ta'addanci, an ba su makami a hannu, sun zo sun hana mutanen birni kwanciyar hankali. Saboda mai? An ba su da jahilci, ba makarantar islamiyya, ba makarantar primary, ba makarantar kaza, babu wani abu na walwalar rayuwa da shaƙatawa, duka babu. Da haka ya za su yi? Abin da aka kama shi za su karɓa. Da haka wajibi ne mu shiga ƙauyuka mu yi da'awa, wajibi ne mu shiga ƙauyuka mu karantar, wajibi ne masu kuɗi su cire kuɗi su bayar a taimaki addini, a yi da'awa, a isar da kalmar la ilaha illallah a birni da lungu da saƙo. Wannan shine saƙo na farko kuma gaba ta farko da za mu iya amfanuwa da ita a cikin wannan littafi. In sahabbai ga yadda suke yi, to mu kuma mu ma ya kamata muna da substitute na abin da suke yi, sai mu zo mu aikata daidai gwargwado. Wa kanu yatasharakuna fil ghanimati wa huwa ala naw'aini aidan, ahaduhuma sharikatul abdani, والثاني أن يدفع الرجل بعيره إلى الرجل أو فرسه بغزو يغزو عليه على النصف مما يغنم، حتى ربما اقتسم السهم فأصاب أحدهما قدحه والآخر نسله وريشه. قال ابن مسعود: اشتركت أنا وعمار وسعد فيما نصيب يوم بدر، فجاء سعد بأسيرين ولم أجي أنا وعمار بشيء. Ibn Qayyim yake cewa sahabbai sun kasance suna yin tarayya a cikin ganima, ma'ana suna haɗa kansu wajen karɓar ganima sai su yi tarayya. Shi ma nau'i biyu ne: akwai tarayya ta gangan jiki, shine sharikatul abdan. Akwai tarayya ta yadda mutum zai ba da raƙuminsa ga wani ko dokinsa, ya ce kai ga raƙumi na je ka yaƙi a kansa, ga doki na je ka yaƙi a kansa, amma fa idan ka samu abin da ka samu na ganima za mu raba gida biyu. Ka duba fa, wataƙila bayi da lafiya, wataƙila bayi da ikon ya je, amma ya yadda ya ɗauki raƙuminsa Ya yadda ya ɗauki dokinsa ya bayar, ya ce kai da baka da abin hawa kai hau ka je, amma in ka dawo za mu raba, saboda in samu abin da zan ciyar da raƙumina, in samu abin da zan ciyar da dokina. Kuma annabi ya halatta musu. Ala nifsu mimma yaghnamu, ya ce sau da yawa wato sukan raba raban da aka samu, ɗaya sai kaga ya samu ɗan kibiya ko mashi ko wani abun yaƙi a cikinsu idan an zo, saboda tsabar rashin ba a samu kayan ganimar ba ma, hatta kayan yaƙin ma rabawa suke a tsakaninsu ɗan abin da aka samu. Wataƙila abin da aka samu shine ganimar wato kayan faɗa ko ganimar kayan yaƙi, shi aka je aka samu. Ibn Mas'ud yake cewa da ni da Ammar da Sa'ad duka mun yi haɗaka a ranar yaƙin Badar. Da ni da Ammaru da Sa'ad mun yi tarayya, mun yi haɗaka a ranar yaƙin Badar cewa duk abin da muka samu za mu zo mu raba. Sai gashi Sa'ad shi da ya je ya samu wato ribatattun yaƙi guda biyu, ya ce amma ni da Ammaru ba mu dawo da komai ba. Mana wancan ɗan uwansu ya samu abu guda biyu, su kuma ba su dawo da komai ba. Wannan riwayar Abu Dawud da ya kawo ta a cikin Albuyu da Imamu Nasa'i, amma da isnadi mai rauni, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya da'afa hadisin a cikin As-Sunan. Riwayar Abu Dawud kenan, Allah masa rahama. Wa kana yab'asu sariyata fursanan taratan wa rijalatan ukhra wa la yusimu liman qadima min al-madadi ba'da al-fati. Wa kana yu'ti sahma dhawi al-qurba fi bani Hashim wa bani al-Muttalib duna ikhwatihim min Abd Shams wa Nawfal. Wa qala innama banu al-Muttalib wa Banu Hashim shay'un wahidun. Wa shabbaka bayna asabi'ihi wa qala innahum lam yufariquna fi jahiliyatin wala islam. Wa kana al-muslimuna yusibuna ma'ahu fi maghazihim al-asla al-asala wal-'inaba wat-ta'ama fayakulunahu wa la yarfa'unahu fil maghanimi. Malam yake cewa manzon Allah yana ba da rabo na dangi zawil qurba kenan, na daga Banu Hashim da Banu Muttalib. Wannan duk dangin annabi ne, Banu Hashim da Banu Muttalib, kamar yadda ya zo a cikin sira, banda 'yan uwansu na Bani Abdishams da Naufal. Ya ba wa Bani Hashim, ya ba wa Bani Muttalib, ya bar 'yan uwansu na Abdishams da Naufal. Ya ce ai da Banu Muttalib da Banu Hashim ai duk abu ɗaya ne, shay'un wahidun ne. Banu Muttalib da Banu Hashim shay'un wahid, abu ɗaya ne. Haka hadisin ya zo cikin Bukhari, riwayar Jubair ibn Mut'im. Manzo Allah ya haɗa hannayensa yana nuna tarayyarsu, wancan gida da wannan gida duk ɗaya ne. Ya ce ba su taɓa rabuwa da mu ba a jahiliya ko a musulunci, shi yasa muka yi musu wannan sakayya. Musulmi suna samun wato a cikin yaƙuƙuka da suka je a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, ana samo zuma cikin ganima, ana iya samo inabi a cikin ganima, ana iya ma samo abinci. To irin wannan zuma ko inabi ko abinci, kun ga da sauran abinci at-ta'am, kun ga wannan duk abu ne na sha da abinci. To fa yakulunahu, kawai in sun samu ci suke yi, wala yarfa'unahu fil maghanimi, ba sa ɗauka su miƙa shi cikin kayan da za a ƙasama a raba. Wannan yana nuna mana halaccin idan aka je yaƙi aka samu abinci, in dai abinci ne, ina zuwa, in dai an samu abinci ne, to wannan a iya ci. Ina fata ana fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta musu haka, dan an samu zuma mayaka sun ɗauka sun sha ba komai. Wannan fa kafin a kai a raba, saboda zai yi bayani akan hukuncin ɗaukan hakki na mutane kafin a raba. Allah kare mu. Amma in zuma ne a iya sha, mayaƙi ya iya ɗiba ya sha. In wani abinci ne watakila ma zai iya lalacewa, mayaƙa sa iya ɗauka su ci, ko dafaffe da aka kwata a hannun kafirai. Ina fata ko inabi ne a iya ɗauka a ci, wannan babu laifi, ko da ba a ɗauke shi aka kai shi filin rabo na ganima ba, wannan ba laifi ba ne. A can a sama ya ce wa kana yab'asu sariyata fursanan taratan, annabi yakan aika sariya. In an ce sariya, rundunar yaƙi wanda shi baya ciki, shine sariya.
Rundunar yaƙi wanda shi annabi baya ciki, sai tura wasu 'yan aike kenan. Wani lokacin akan dawaki shine fursanan, wa rijalatan, ko kuma suna tafiya da ƙafa shine rijalatan. Amma ana samun wasu su kawo tallafi idan an ji yaƙi wanda annabi bai tura shi ba ko bai aike shi ba, in an ji labari sai wasu su kawo agaji, sai su kawo tallafi, madad kenan, an gane ko, ba'da al-fathi. Wala yushimu liman qadima min al-madadi ba'da al-fathi. Bayan Fathu Makka duk wanda ya je a matsayin madadi to wannan baya rabawa tare da shi, tunda baya cikin lissafi, bai bashi ba. Wannan gabar abin da take nufi kenan. Sannan waɗannan abubuwan da aka ce da zuma da inabi da da'ami abinci, halal ne musulmi su karɓe su a wajen abokanan gaba, tunda ana karɓan rigunansu, kayansu, dawakinsu, kayan yaƙinsu, takubansu, kibiyoyinsu, mashinsu da abin hawansu, da su kansu ma in an samu kamawa ake. Su ne ake dawo da su sai su zama bayi. Shine asara ɗin da ake cewa, wato ribatattun yaƙi wanda aka kamo tunda sun ƙi su yi musulunci, to sai su zamanto ribatattun yaƙi, sai a kawo su a matsayin bayi. To da dukiyarsu da kayansu gaba ɗaya da dawakinsu duk na musulunci ne da kuma musulmi. Wa qila libna Abi Aufa hal kuntum tukhammisuna at-ta'ama? Faqala asabna ta'aman yawm Khaybar فكان الرجل يجيء فيأخذ منه مقدار ما يكفيه ثم ينصرف. وقال بعض الصحابة كنا نأكل الجوز في الغزو ولا نقسمه حتى إن كنا لنرجع إلى رجالنا وأجربتنا منه مملوءة. Malam ya ce an gaya wa Ibnu Abi Aufa, shin kun kasance a da in an je yaƙi kuna raba wato abinci ku sa shi ya zama humus, ma'ana a kasa shi kashi biyar, ku rarraba har ya zama wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba, har zuwa ƙarshe. To shi ma kuna yi masa wannan kaso? Yace abinci, ya ce a mun samu abinci ranar yaƙin Badar, a ranar yaƙin Khaibar, shekara ta 7 kenan. Yace ɗaya daga cikin mayaƙa yakan zo, in dai abinci ne sai mutum ya ɗebi abin da zai ishe shi sannan ya juya ya tafiyarsa. Wannan hadisin Abu Dawud ne, Kitabul Jihad, riwayar Abdullahi ibn Abi Aufa. Albani ya ce sahihi ne a cikin Sunan Abi Dawud. To wannan yana nuna mana, yana karfafan abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa a sama, cewa in dai abinci ne za a iya ɗiba a ci idan an je yaƙi na musulunci aka same shi a matsayin ganima. Dan akwai abin da watakila an bashi ma zai iya lalacewa. Kamar yadda ya kawo riwaya, wasu daga cikin sahabbai suka ce mun kasance wato muna cin aljauz, gyada. Akan kawo gyada mu ci, ba ma rabawa. In mun samu a wajen yaƙi sai mu yi ta ci kawai ba tare da an raba ba. Ya ce hatta ɗayanmu daga cikin mazaje yana dawo da gyaɗar a cikin jirab ɗinsa. Jirab ina irin mazubi ɗin nan shine ajribatina. Ajribatina jam'i ne na jirab, ajribatuna jam'i ne na jirab, kaman aljihu, kaman mazubi. Minhu mamlu'a, mutum ya ciko aljihunsa da gyaɗa ko aya ko wake ko wani makamancin wannan dai da ake ci, wannan duk ba laifi ba ne. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa doka idan an zo yaƙi, ya ce wa kana yanha anin nahbati wal muslati wa qala man intahaba nuhbatan falaysa minna. Wannan riwayar Ahmad ne da Tirmidhi ya rawaito, riwayar Anas, sahihu ne bi shawahidihi. Annabi ya hana ƙwace, duk inda ƙwace yake manzo Allah ya hana. Da musula, abinda ake nufi da musula, idan an je yaƙi an samu kafiri an kashe, a daddatsa shi, a gutsire hanci, a gutsire yatsa, a gutsire hannu, a gutsutsura shi, a daddatsa mutum kamar yadda ake daddatsa sadin, ko a cire kai. Wannan a dukkan Duniya a tsarin yaƙi na duniya gaba ɗaya haram ne. Ko kafiri ne ka kama shi, bai halatta kai masa wannan kace-kacen ba. Abu na farko dai ƙwace, ko ba musulmi ba ne ba mutum, haramun ne kai mai ƙwace. Duk wanda ya je ya tsare hanya yana ƙwace, to yana aikata haramun. Kuma wallahi duk abin da ya ƙwata sai ya zo da shi ran tashi alƙiyama. Me ya ƙwace? Ƙwace ƙanin fashi da makami ne, ko ma bai zama fashi da makamin ba. Ka zo ka yi amfani da ƙarfi da fin ƙarfi ka ƙwace abu a hannun mutum. Fashi da makami ana yin sa a ɓoye, amma ƙwace ana iya yi a fili. Ka nuna mutum ƙarfi ka ƙwace hularsa ko ka ƙwace wayarsa, kamar yadda ake yanzu a garin nan a yanzu haka a cikin waɗannan kwanakin ana yi. Kana tafiya a kan titi, idan ka zo wani wuri kawai sai wani ya zo ya ce kai tsaya, kawo wayarka. Kamar ya ce ka kawo ko kuma ka ga abin da zai same ka. Sai ka cire wayarka sai ka bashi, sai ce tafi. Kaga nan ba gidanka ya je ba, ba wurinka ya haura ba, ba ɓuya yi ba, a fili ne kuma ana wucewa. Ana ƙwacen mota, ana ƙwacen waya. Wani ma hularsa a gani ka ce kai cire hular ka kawo ta. Kuma malam a cikin gari a titi masu mashina da mota suna tafiya. To wannan shine amfanin motsa jiki da training. Ya kamata duk wani namiji ya rinka motsa jikinsa saboda ɓacin rana. Ƙwarai kuwa, ko wani tsagera wata ran zai tsare ka a hanya bai san cewa a kimtsa kake ba. Kuna maganan nan kawai sai dai ya juya ya ga ƙafafuwanka a fuskarsa kawai, saboda ka motsa jikinka bai da nauyi. Ko ka sunkuya kamar za ka ɗauko wani abu, sai dai ya ji yana tsintan haƙwaransa a ƙasa kawai. Akwai abin da za ka yi kafin mai ɓarna ya maka ɓarna, kai ka masa ɓarna. Amma koya ake yan uwa, ba mu zauna a gida muna bacci ba. Self defense ake ce da shi. A dukkan wurare na motsa jiki halal ne, har buɗe wurin motsa jiki ake a garuruka, amma ba kwa zuwa. In wannan ya yi bal, to wancan kuma ƙarfe zai ɗauka, ƙarfe, wani kuma nauyi zai ɗauka, wani kuma duka zai koya, ko ba ka ba ne ba? Wani press up zai rinƙa yi, wani kuma gudu zai yi. Duk motsa jiki ne. Akwai abin da in aka tare ka za a yi maka ƙwacen, kana da ƙafar da wallahi ba a isa a kama ka ba. In baka ko eh wuf ka ɗauka, tuntunin zai daina ganin ka, saboda me? Ka saba. Amma wanda baya gudu da yayi gudu mai tsawo in bai ci sa ba mutuwa zai yi, saboda numfashinsa zai haɗiya. Za ka yi ta numfashi ne, ƙirjin huhun naka ba zai iya suspending, wato ba zai iya ɗaukan numfashin ba. Ko sauri da yawa kai in baka motsa jiki ba za ka iya jurewa ba. To musulmi baya zama haka. Ina gaya muku gaskiya. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Bai kamata wani ɗan ƙwaya da ya daɗe yana shan ƙwaya, ƙwaya ta halakar da shi, ta kashe shi, bai da ƙarfi ba, kurin ya tsare ka, wataƙila ma ka ci naman kaza a kasuwa a ranar, amma na banza, naman kazan ka bai maka amfani ba. Ga ka ƙato kaya guda daidai dukan abin da zaka daka, amma ina akwai hanyoyi kuma da yawa da ake bi na me, na ƙwatar kai, wanda sai ka je a koya maka. Yanzu wani da hannunsa ba itace ba komai, in ya dake ka wallahi sai ka tsuguna kana cewa ka yi haƙuri. Da wannan hannun ba tare da ya riƙe wani itace ko wani abu ba, saboda ya san inda zai dunkule shi, ya san inda zai dake ka. To ya kamata mutum ya zauna ya ɗau ƙasƙanci. Wani rankwashi kurin zai maka guda ɗaya, ya san inda zai rankwasa, in ya rankwashe ka sai ka ga walƙiya. To irin wannan abin da ake na rashin kunya wa mutane, wallahi musamman saurayi matashi bai kamata ya ɗauki wannan ƙasƙancin ba. Allah kar mu zama ragwage kamar mata. In yarinya budurwa an tsare ta an mata wannan, wannan ba wani abu ba ne, ba abun mamaki. Amma kana namiji ina namiji, saboda ya riƙe wani ƙarfe a hannunsa ko wani abu, ai za ka duba ne ka ga yaya wani irin riƙo ya masa.
Sannan ina za ka iya buga yadda ƙarfen ba zai amfani ba a hannun shi. Wannan wani abu ne wadda koya ake, yana nan duk a gidajen motsa jiki ana zuwa ana yi. Akwai inda za ka je kawai wani abu za a ɗaure a ce kai ta naushin wannan abun kawai, kai ta naushinsa kawai. Duka wannan kare kai ne. A duk duniya ba inda aka haramta mutum ya kare kanshi. Yanzu wani lokacin abun gudu zai zo, amma baka motsa jiki ba, baka iya ba, kuma tsautsayi yana iya faruwa. Wallahi tallahi abun gudu ya zo, wataƙila ka buƙaci kai gudu da kanka, ka goyi ɗanka ma kai gudu, to ba ka yi. Da ruwa, da shiga ruwa, da iya linƙaya larura ne. Yanda ake yawan ambaliyar ruwan nan yanzu a gurare, hanya za ta iya tsaya maka, mota za ku iya haɗari ku faɗa ruwa, wani direba yana gyangyaɗi ya je afka ka cikin wani tafki. In ka iya za ka iya fita. To amma mutane suna zaune kurin a birni sun miƙe ƙafa. So ya kamata mutane su waye. Za ku ga kowace ƙasa kuka je inda aka ci gaba, wallahi ana exercise. Kada mutum ya bari jikinsa ya zama kamar na mace, kuskure ne. Kada mutum ya bari kitse ya taru masa a jikinsa, baya ƙona shi, baka burning calories, kuskure ne. Wannan ha ha haɓa haɓa gaba gaba taruwan nan da kake, karka ɗauka jin daɗi ne, wahala ce. Amin. Wani ya zo ya tsaye da wani yana cewa ya bashi waya. Ya duba ya duba ya ce in baka waya, shi ka bayar ko ka ga tashi hankali. Ya ga ba zai iya bada wayan nan ba. Ka san me yayi? Kafin ya farga kurin ya sunkuya, yana sunkuya sai ɗebo ƙasa sai ya zuba mai a fuska. Kawai sai bashi, ka zuba mun ƙasa, ka zuba mun ƙasa. Ga wuƙa ga barandami a hannunsa. Kaga wannan koya mai aka yi. Wani da sai ce yana jin tsoron wukar, sai ya yi wuf kafin ya farga, kafin ya buga mai wukar sai zuba mai ƙasa a fuska. Kaga yaƙi mai sauƙi, ko waye ko bindiga yake riƙe da ita, inda ka zuba mai yashi ya shiga idansa, zancensa ya ƙare. Wani kuma da ka zai buge, kaga wannan goshin shi ma motsa jiki ake da shi. Da goshinsa in ya daki karan hancinka gab, in ya sauke maka shi sai ya barka da haɓo kawai. Saboda wuri ne da in an taɓa shi dole sai an tsaya an kimtsa kafin a yi mai. Matasa ku koya, kada mu bari muna jin zafi mu ga saurayi matashi yana zaune a mace. Ka ji an shigo gida da daddare ana ɓarawo ɓarawo, kowa yana shiga bargonsa. Ba a samu maza da za su fito su tsare ba, ana tsoro. A ina Allah ya ganar da mu. Ƙwace haram ne, to kuma ba laifi ba ne in kai ƙoƙari ka hana a yi maka ƙwacen. Kuma ina gaya muku, annabi ya faɗa, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi don ƙoƙarin kare dukiyarsa har ya kai ga ya mutu, ya yi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi za a taɓa masa mutuncinsa, ya ce wallahi sai dai a yi abin da za a yi, har ya mutu a haka, fa huwa shahid, shahidi ne. To yaya mutum zai zauna haka? Wallahi wani yake ban labari, ya ce wani yana nan ya rena mutane a wata hanya a wani gari. Yaro ne matashi, bindiga ya je ta katako kawai ya kera ta, wallahi malam sai ya tsaye da tirela da motoci malam bila adadin. Kuma wallahi bindiga ne malam ta katako, ya shimfiɗa mata ɗan zeba haka da waye, ba komai a ciki, itace ne kurin kawai haka yake riƙe ta. Sai ga ana sauka ana kwanciya, ba mai basirar da zai tsaya ya kalla ya gani, ya ga meye a hannun, tana yi ma ko ba ta yi, akwai hartashi a ciki ko ba yi, saboda tsoro ya shiga cikin zukatanmu, mun gama zama matsorata. Wani irin wannan an tsare su ɗin aka ce kowa ya kwanta, sai wani ya duba ya ga cewa wallahi tallahi yake cewa abokinsa, na rantse da Allah itace ne a hannunsa. Suna kwance sai ce mu tashi mu rungume shi. Sai abokin su ko ka jawo mana bala'i, ko ka jawo mana bala'i. Shi ya gane fa itace ne a hannun dan fashin.
Irin masu tsare hanyar nan, a kwanta a kawo buhu a ta ɗurawa, ku bayar, ku bayar, a daddake ku, a kwala muku sanda, a ce ku tafi. Ya ce wallahi tashi mu rungume shi, wallahi itace ne a hannunsa. Shi ne ɗaya ce ni kaka jawo mana bala'i, kurin ka ƙyale mu. Haka kuma suka yi, suka gama successfully, suka tafi. Saboda mai tsoro. Allah ka raba mu da tsoro. Allah ka sa mu zama jarumai. Manzo Allah ya hana yi ƙwace, da haka yin ƙwace haramun ne, kamar yadda yin fashi ma haramun ne, kamar yadda yin sata ma haramun ne. Da haka samari matasa da suke da irin wannan ɗabi'a, akwai ranar ɓaci, ranar ƙin dillanci. Za ka je akan ƙoƙarin karɓan abin da bai kai ya kawo ba, ka rasa rayuwarka, ka mutu, don wasu kashe ka za su yi. Sun kashe ka, sun kashe banza, ka yi mutuwar banza, ka yi mutuwar wulakanci da tozarta. Sannan annabi ya hana ta'addanci, ko da faɗa ake kada a yi musula, a daddatsa mutum a gutsutsura shi, wannan haramun ne. Wanda Allah ce duk wanda ya yi ƙwace to baya tare da mu. Hadisi Imam Ahmad da Tirmidhi. Man intahaba nuhbatan falaysa minna, wanda duk yake ƙwace kayan mutane baya tare da mu. Ko yaro ne ƙarami a gida kaga yana da wannan ɗabi'a ta ƙwace wa ƴan uwansa wasu abubuwa, to ka hana shi, ka koya mai tarbiyya ta ya daina ƙwatan kayan ƴan uwansa, dan in ya girma a haka to zai zama mai ƙwace a cikin abokanansa, kuma zai zama babban ɓarawo in ba sa'a ba. Wa kana yanha an yarkaba ar-rajulu dabbatan min al-fai'i fa idha jafaha raddaha fihi, wa an yalbasa ar-rajula thawban min al-fai'i hatta idha akhlaqahu raddahu fihi, wa lam yamna min al-intifa'i bihi hal al-harb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gabar magana ta gaba, ya hana mutum ya hau dabba ta ganima. Kamar misalin an samo dabbobi na ganima, sai mutum ya je ya ɗauki ɗaya ya rinka hawa, sai ya ainihin wato raunana ta, shine a ajafaha, a ajafaha ahzalaha, a ajafaha azafaha, ya batta cikin yunwa, ta rame, ya gajiyar da ita, tunda ta ganima ne ba ta kowa ba ne, sannan ya dawo da ita. Annabi ya ce kar a yi haka, kada wanda ya zo ya ɗauki dabba ta ganima ya hauta ya amfani da ita, sai ya gama ya jefar da ita. Sannan kuma wa al yalbasa rajulu sauba ko sauban min alfai'i, ko mutum ya je ya ga wata riga ta ganima, shine alfai'u, riga ta ganima ba a raba ba, ya zaɓe ta ya je ya sa ta, sai ya tsufar da ita, hatta idza akhlaqahu, akhlaqa ya tsufar da ita ta zama tsohuwa, radda fihi, sannan ya dawo da ita. Wannan ma bai halatta ba, kayi amfani ne da kayan mutane ba tare da izinin su ba. Amma bai hana ba a lokacin da ake cikin yaƙi mutum ya ɗauki riga ta yaƙi kafin a raba ya yi amfani da ita, ko ya ɗauki dabba ta ganima ya yi amfani da ita kafin a raba. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Wannan duk ka'idoji ne na dokar yaƙi a lokacin da suke jihadi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. To sannan kuma ya ce wa kana yushaddidu fil ghulul jiddan wa yaqulu arun wa narun wa shannarun ala ahlihi yawm al-qiyamah. ولما أصيب غلامه مدعم قال بعض الصحابة هنيئا له الجنة، فقال كلا والذي نفسي بيده إن الشملة التي أخذها يوم خيبر من الغنائم لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا. فجاء رجل بشراك أو شراكين لما سمع ذلك فقال شراك أو شراكان من نار، وقال لمن كان على ثقله وقد مات هو في النار. فذهبوا ينظرون فوجدوا عباءة قد غلها، وقالوا في بعض غزواتهم فلان شهيد وفلان شهيد، حتى مروا على رجل فقالوا وفلان شهيد، فقال كلا إني رأيته في النار في بردة غلها أو عباءة. ثم قال يا ابن الخطاب اذهب فنادي في الناس إنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون ثلاثة. وكان إذا أصاب غنيمة أمر بلالا فنادى في الناس فيجيئون بغنائمهم فيخمسها ويقسمها. فجاء رجل بعد ذلك بزمام من شعر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسمعت بلالا ينادي؟ فقال نعم. قال فما منعك أن تجيء به؟ فاعتذر Faqala kun anta taji'u bihi yawm al-qiyamati falan aqbaluhu minka. Wa amara bi tahriqi mata'il ghali wa darbihi wa haraqahu al-khalifatani ba'dahu. Faqila mansukh lil ahadith allati dhukirat wa lam yaji at-tahriq fiha. وقيل هو هو الصواب إنه من باب التعزير والعقوبات المالية الراجعة إلى اجتهاد الأئمة بحسب المصلحة كقتل شارب الخمر في الثالثة والرابعة. ما لا yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani, tsananin hani akan gulul, wanda wannan shine gabar ƙarshe da Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin wannan littafi na Zadul Ma'ad. Al-ghulul, abinda ake nufi da al-ghulul shine kaman ka ce al-khiyana, yaudara, ha'inci, mutum ya saci wani abu na mutane da za a ba wa mutane ko a raba mutane, shi sai ya ɗauke ya yi amfani da shi fi khasati nafsihi, shine ma'anar gululi. An fi amfani da kalmar a wajen yaƙi. Idan aka je yaƙi aka samo kayan yaƙi za a raba mutane na ganima kenan, wani ya ɗauka ya ɓoye. Al-ghulul, duk dukiya ta al'umma, ko kuɗi ko kaya ko wani arziki na al'umma, sai wani ya kwashe, sai wani ya ɗauka wa kansa ko wa iyalinsa, ya hana a raba mutane, ta wannan shine ghululi. Shugaba kake, jagora ne, a'a amana ce aka baka ta kayan mutane, sai ka ɗauke wa karan kanka ko kuɗi ko kaya ko wani abu na gwamnati, sai mutum ya ware ya ɗauke shi saboda iya da dama, wannan shine ghulul. To annabi sallallahu alaihi wa sallama yushaddidu fil ghululi jiddan, yana tsanantawa dangane da yin ghulul. Hal ma qur'ani yace wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya ghululi, duk wanda ya ɗauki kayan wasu, kayan al'umma ya ɓoye ya yi amfani da shi, sai ya zo da abin da ya ɗauka ran tashin alƙiyama. Ya zo da kaɗan ko ya zo da mai yawa, ya ɗauki kaɗan ko ya ɗauki mai yawa. Idan wannan yana nuna mana wani abu, yana nuna mana haɗarin, Allah ka kare mu, mutum ya zama ɓarawo ko na gwamnati ko ɓarawo ko na kamfani, mai ɗaukan kayan mutane ko kuɗin mutane ko dukiyar al'umma, yana amfani da ita fi khassati nafsihi, a karan kanshi. Manzo Allah ya ce aibu ne, wuta ce, sannan abun ƙi ne, shine shannar, shi ma duk aibu ne, abun ƙyama ne ɗaukan kayan mutane, yin gulul. Arun wa narun wa shannar. Shannar shine al'aibu. Kar ku yi, kar ku ɗauki kayan mutane ku ɓoye, kar ku ɗauki dukiyar mutane ku rabe saboda kuna da kujera a hannunku. Kar ku sai da filaye, kadarori na al'umma ku ɓoye, ku ɗauka. Duk wanda ya ɗauki kayan wani ko na wasu, ko don saboda shugabansu ne shi, ko kuma don an ba shi amana, wallahi sai ya zo da wannan abin ran tashi alƙiyama. Manzo Allah ce wanda ya ɗauki akuyar mutane sai ya zo da akuya a goye. Wanda ya ɗauki raƙumi sai ya zo yana kukan raƙumi da raƙumin a goye. Ko ka ji mutum yana kukan akuya. Duk abin da mutum ya ɗauka na mutane wallahi sai ya biya. Malamai, ku gaya wa mutane gaskiya, ku gaya wa waɗanda suke mulki gaskiya, ku gaya wa talakawa gaskiya.
Yanzu mutum zai zo talaka ne yana aiki ko a kamfani ko a wani guri, sai a haɗa baki da shi a rinka ɗiban kaya ana sayarwa. Shi yana ganin yana samun alheri ne shi a wajensa. Ko yaro ne na shago a kasuwa, an ba shi makulli sai ya rinka satar lokaci ko ya saci idan mai gida yana ɗiban kaya yana sayarwa, ba a sani ba, gulul ne. Ko shugaba ne na makaranta ko shugaba ne na al'umma, yana ɗaukan kayan mutane a karan kansa yana cinyewa baya bayarwa, gululi ne. Bari ku ji abin da annabi ya faɗa kan gulul. Ballantana waɗanda za a ba su dukiyar al'umma gaba ɗaya a hannunsu, duk kuɗin da zai su fita su za su sa hannu, sai sun yadda. Kurin su buɗe lalitar su, kurin su ta tura wa kansu kuɗi, suna lissafi suna tarawa. Akwai abin tausayi a cikin wannan abin, akwai tashin hankali a cikin wannan abin. Don haka za ga wasu yadda ka ga mutuwa kamar za su mutu, haka suke neman kujeran nan. Saboda me? Sun san me suka shirya za su. Da haka kake ganin wasu suna ɓarar da kuɗi, saboda duk kuɗin da suka ɓarar za su dawo da shi. Hanyoyi dubu barkatai malayin da za su iya dawo da kuɗin da suka baku har da ƙari, sai kun ba su har da riba. Su baku ku ci, ba dai zaɓe kuke a baku kuɗi ba, ba dai kun ce mu wanda ya bamu shi za mu kaza ba. Ku ci kuma za ku ɗanɗana kuɗar ku bayan kun ci, tunda daman sun san ba dan Allah kuka zaɓe su ba, to su ma ku ba za su zo su yi muku aikin Allah ba. Ku gama zagin su, ƙarya kuke yi. Ai sai da suka ba ku kuka zaɓe su. Kuna da bakin da za ku zage su? Kuna da shi? Kuna da bakin da za ku ce ba su yi muku aiki ba? Ga aiki nan sun fara yi muku kafin ku zaɓe su? Wannan shine consequences ɗin da talaka zai girba yayin da ya je ya karɓi kuɗin wani, kuma ka sabbaba masa sai ya zo ya yi gululi. Malam, in ka ji yadda kuɗaɗen gwamnati ake buɗe babbar riga ake shigar da su, ake buɗe bakin drum ake shigar da su, in ka ji yadda kuɗi suke tafiya, ba za ka taɓa tsammanin wai Najeriya ana talauci ba. Kuɗi, kuɗi, manyan kuɗi wanda hankalinka bai zai ɗauka ba. Su masu abin su sun sani. Ni ne da kai talaka da musamman yaya ina kuɗi suke ba, ina wurin kuɗi yake ba, ba mu sani ba. Halin mu bai da kyau, ɗabi'ar mu ba ta da kyau, shi yasa Allah ya jarabe mu da mutane irin mu. Duk wanda ya samu dama cutar ɗan uwansa yake so yi, sai wanda Allah ya kubutar. To ya za mu ga mai kyau? Ba za mu gani ba. Kuna cikin wahala, kuna cikin matsi, kuna cikin talauci, kuna cikin bukata, amma ba ku da bakin da za ku iya buɗe ku ce ga abin da kuke so. Saboda in dai za ka miƙa hannunka ka ce a baka, a baka ka karɓa, ai baka da baki, ai baka da wani baki, baka da wata doka, baka da wata fawa. Sun sani daman ba za ku zaɓe su ba sai sun wari wasu biliyoyin kuɗi sun kashe. Mutum kujera ɗaya yake nema, billahi lazimu ƙaramar kujera ba, in ka ji barin kuɗin da zai ta yi kafin mai gidan ya bashi, za ka yi mamaki. Wasu sun ɓarar, sun ɓarar, sun ɓarar, kuma aka zo aka ɓarar da su, ko haƙuri ma ba a basu ba. Kuma ya tafi aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Daman ba dan Allah kai ba, ba neman yadda Allah kai ba, kuma ka haɗu da 'yan duniya sun maka duniyanci. Kowa baka isa ka kai ƙara ba, kuma kowa baka isa ka kai wa kuka ba. Da haka yan uwana, duk abin da zai kai ayi gululi kar ayi. Akwai wani Mid'am, yaro ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, gulamun nabi ne, ka ce a gidan Annabi yake, me yawa Annabi hidima. Don Allah ku ji wannan hadisi. Mid'am Yaro ne na annabi mai yi wa manzo Allah hidima, a gidan manzo Allah yake kula da dabban manzo Allah, kaza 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 na annabi sallallahu alaihi wasallama. Midam an je yaƙi kawai sai ga kibiya ta tafo fiyo, sai ta harbe shi, kurin sai ya mutu, ta kashe shi. Subhanallah, an kashe yaron annabi. Subhanallah, an kashe ɗan gidan annabi. Sai wasu sahabbai suka ce la hani allahu aljanna, muna masa murna yaron nan ya samu aljanna, dan aljanna ne saboda a gidan annabi yake, dan aljanna ne saboda yana yi manzo Allah hidima. Kwatsam sai annabi ya jiyo ya ce kalla wallazi nafsi biyadihi, kalla, na rantse da wanda raina yake hannunsa baya aljanna. Me yasa? Inna shamlati allati akhadha yawma Khaybar min al-ghanaimi lam tusibha al-maqasimu. Akwai riga da ya ɗauka ranar yaƙin Khaybar, shi wannan yaron Midam ya ɗauki riga a cikin ganima ranar yaƙin Khaybar, ba a raba ganimar ba, la tashtailu alaihi nara, yanzu haka tana nan tana huruwa wuta ne akan shi. Annabi yana faɗin wannan magana yadda ka san kwaran kwatsa ka zuba musu. Sai ga wani can ya ɗauko igiyar takalmi. Ka san igiyar takalmi? Ka san robar takalmi? Sai gashi ya zo da guda ɗaya, ya zo da guda biyu, yana ce ya Rasulullah gashi na dawo da shi, na dawo da shi, na dawo da shi. Shi ma ashe ya ɗauka kafin a raba, ya ɗauka ba komai ba ne. Shi ma Mid'am ɗin ya ɗauka riga ce ba komai ba ne. Faƙala shirakun aw shirakani min nar. Sai aka ji annabi yana cewa takalmi, igiyar takalmi guda ɗaya ko igiyar takalmi guda biyu na wuta ne. Aka ga wani can akan kayan shi, an je yaƙi ya mutu, an kashe shi. Ana a yayi shahada, a yayi shahada. Annabi ya ce huwa finnar, yana wuta. Fa zahabu yanzurun, sahabbai suka tafi suna dubawa. Fa wajadu aba'atan qad ghallaha, kawai sai suka samu wata abaya. Ka san abaya? Aba'a, abaya, kwaman abaya ne ya ɗauke ta, ta al'umma ne ya ɗauke ta, ya ɓoye ta, ya riƙe ta. Wannan ita ce ta dawo masa ya zama yana cikin wuta. Dole sai Allah ya ƙona shi akan wannan abu. An je yaƙi, suna cewa wani shahidi ne, fulanun shahidun wa fulanun shahidun, hatta marru ala rajulin, suka zo wuce ta wajen wani mutum suka ce wani ma shahidi ne. Annabi ya ce kalla, sam ba shahidi ba ne, inni ra'aituhu fin nari fi burdatin ghallaha wa aba'a, ni na gan shi a cikin wuta saboda wata riga da ya ɗauka ya ɓoye ta ko wata abaya. Annabi ya ce yabna al-Khattab Umar, izhab, tafi, fanadi fi nas, ka gaya wa mutane, innahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, ba fa wanda zai shiga aljanna sai mumini mai imani. Mumini mai imani baya ɗaukan kayan mutane. Duk mai imani baya zuwa ya babakere akan dukiyar mutane. Da haka wanda suka shimfiɗa rigunan suke ɗiban kayan mutane, suke ɗiban dukiyar gwamnati, ko suke ɗiban dukiyar kamfani, ko Allah ya sa arzikin al'umma yana biyowa ta hannunsu, ku sata ku gina gidaje da ba za ku iya kwana a ciki ba, ku sata ku hau motoci da suka fi kowa na kowa tsada, ku sata ku ɗebi iyalin ku tafi yawo a ƙasashen waje, ku ta sayan gidaje. Mutum ya saci kuɗin Najeriya ya je ƙasar waje ya sayi gidaje ba gida ba, gidan da sai shekara 5, 6, 7 bai je ba. Yanzu wani yaro yake ce yanzu malam har yara 'yan mata ake sayo gidaje masu tsada a Ingila, a Amerika, a kaza, a je a ta siya. Amma kuɗin a ina aka same su? Kasuwanci aka yi, noma aka yi? Sai kaga waɗanda suka riƙe wasu kujeru ne suka samu dama, suna cewa a taimaka musu, a taimaka musu, a musu addu'a.
Sun hau sun ɗebi kuɗi, sun siya wa kansu, sun siya wa 'ya'yansu, sun siya wa tattaɓa kunnensu. A ƙasar nan aka kama wani ya rubuta wa ɗansa scholarship, wai ashe wai jariri ne, wai yana karatu wai a Ingila, wai ana sauke masa kuɗi duk wata wai scholarship. Jariri ne fa yana gadon bayan uwarsa, saboda sun samu dama. Duk wanda ya ce kuɗin wani, wallahi azim sai ya biya. Ku ci da yawa ko kaɗan. Kuma duk wanda ya san ya ɗebi dukiyar mutane, kafin ka mutu ka tuba ka mayar. Mutum ya je saci kuɗin mutane, ya zo yana raba kujerar umra, saci kuɗin mutane, ya je yana raba buhun dawa. Ƙarya kake yi, shirme kake yi, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ka tattaro wannan dukiya da kamfanoni da waya da sauransu ka mayar. Kuna ganin da yadda ake sata a ƙasar nan, sata ta renin hankali, sata ta rashin tsoro, sata ta rashin kunya, sata yaro ƙarami ma ya gane wani ɓarawo ne a fili, saboda ba doka, ana ganin ba doka ba oda. Mutane suna mutuwa a asibitoci ba magani, talakawa suna tafiya a ƙar, noma ya gagare su ba taki, talauci ya ci mutane, wasu kuma suna ta ɗiban dukiyar suna abin da suka ga dama. Kun ga waɗannan fa yaƙi suka je, yaƙin ma babban yaƙi tare da annabi, kuma har murna aka mun sun shiga aljanna. Annabi ya ce kalla kaifa mutum ya saci kuɗin da ba zai iya mai da su ba. Ka saci kuɗin ka sata, ashe ba za ka daɗe ba, kana gama sata ka yi ritaya ko ka sauka, shikenan sai mala'ikan mutuwa ya ce zo mu tafi. Wallahi mijin matarka shi zai zo ci kuɗin ya more. Mijin matarka, a aure matanku, a hau motocin da kuka saya, ‘ya'yanku su samu kuɗi su wadaƙa su manta kabarinku, ko kabarinka ba zai je gaishe ka ba, saboda kuɗin banza ne daman ka tara. Irin waɗannan maganganun ba a son su, amma wahala ta sa muke faɗa, matsi ya sa muke faɗa dole, saboda ko Allah zai tarfa wa garinmu nono su ji su daina ɗaukan kuɗin mutane. Idan aka samu ganima, manzo Allah ya ce wa Bilal, ka je ka gaya musu kowa ya kawo komai. Aka kawo, sai ya zo ya raba ta kashi 5, ya raba. Sai ga wani ya zo da linzami na gashi, linzami fa na gashi, ba na roba ba, ba na fata ba. Manzo Allah ya ce baka ji Bilal yana cewa a dawo da kaya ba? Baka ji ba? Ya ce daji. Ya ce me ya hana ka baka kawo ba tun da an ce a kawo a kawo? Ya ba da uzuri. Manzo Allah ce ka tafi da shi, ka zo da shi ran tashin kiyama. Je ka ka zo da shi ran tashin kiyama, ni ba zan karɓa ba. Hadisin Abu Dawuda. Abu na ƙarshe, annabi ya yi umarni da a ƙona kayan wanda aka samu ya saci kayan mutane, ya yi gululi, a ƙona kayan shi, mata'il ghal, a yi masa bulala. Halifofi guda biyu da suka zo bayan shi su ma sun yi haka. Wasu suka ce wannan hukuncin mansuhi ne, ƙona kayan wanda ya ɗauki wani abu na ganima ba a raba ba. Wannan an shafe wannan hukunci saboda hadisan da aka kawo, kuma ba a samu maganar tahrik ƙonawa ɗin ba ƙarara. Wasu suka ce wa huwa sawabu innahu min babi ta'zir, yana daga cikin babi na ainihin ta'ziri, tsoratarwa da jan kunne, da kuma uquba almaliyya arraji'ati ila shahadi al-imam al-a'imma. Wannan ta'zir ne, al-uquba maliyya, wato uquba ta dukiya, wannan ijtihadin shugaba ne. Abinda ake nufi da uquba maliya, kamar yanzu misalin shugaba ko gwamna ko chairman ko shugaban ƙasa zai ce duk wanda aka samu ya tsallake danja a ci tararsa naira 500,000. Duk wanda ya tsallake danja bata bayar ba 500,000, ko ya ajiye motarsa a sai da ita. Wannan uquba ce maliya, ba buƙatar aya ko hadisi, shugaba yana iya yi. Duk wanda muka kama yayi dogon hira bai koma gida ya kwanta ba, ga yana yawo a gari 12 dare bai je kwanta ba, a je a ci taronsa naira 300,000 ko ya je gidan kurkuku. Wannan ba a cewa ina aya ina hadisin da ta ce a karɓa. Wannan uquba maliya ne raji'atun ila shahadil imam. Wannan wani hukunci ne na fiqihu, ba lokaci da sai mu bubbuga misali. Ala ai hal dai kun gane kuɗaɗen da ake cewa a biya kuɗin kaza, a biya kuɗin kaza. Shugaba a musulunci, in shari'ar musulunci ake, yana da yancin ya ce duk wanda ya kaza in bai kaza ba zai biya kuɗi. Malamin makaranta, principal, yana iya cewa duk yaron da ya makara bai zo ba zai biya naira 500.
Wannan uquba ne maliya raji'atun ila ijtihadihi. Dan wani lokacin mutane sun fi bin doka in an ce a biya kuɗi. Ina fata ana fahimta. Ko wannan karatun inda an ce a rinka tashi 8, in ba a tashi 8 ba za mu rinka biya, da tuntunin mun tashi duk kuna gida gabaki ɗaya. Ina fata ana fahimta. Bi hasabil maslaha fa, ana lura ne da maslaha, ka qatl sharibil khamri fi thalithati war rabi'a, kamar hukuncin wanda ya sha giya yayi sau ɗaya aka yi masa tsumagiya, ya ƙara na uku, ya ƙara na huɗu. Akwai hukuncin da ya ce imam zai iya kashe shi. An kama shi ɗan giya ne, sau uku ya sha giya a kashe shi, ko sau huɗu ya sha giya a kashe shi. Wannan shugaba yana da dama ya kashe shi, yana da dama ya ce a shi ba zai kashe ba. Wannan ijtihadi ne shugaba, wallahu ta'ala a'lam. Gashi akwai hukunce hukunce, amma lokaci yayi, bari mu dakata a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne ya kuskure ko tuntuma harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda wala Allah in an zo masallaci ma sai dai haɗa sallah, to babu karatu a ranar, saboda akwai yan uwa da suke zama a waje, ruwan ba zai bari a karatu ba. Kenan ba sai an tambaya ba, in dai an ga hadiri gaga gaga mai yawa wanda zai iya hana a yi karatu, to babu karatu. Amma in an yi ruwa ne bayan la'asar kuma gari ya sha ana harkoki, to za mu yi karatu normal kamar yadda aka saba. An fahimci wannan? To wannan shine ka'ida da ya kamata mu kula da ita dangane da karatutukan mu na cikin damana. Sannan kuma idan ana cikin yin karatun ma hadiri ya taso, to ko dai mu ci gaba mu ƙarisa a shishigo ciki mu saboda mu samu sallar isha'i, dan in mun tsaya ma to kuma ina za mu je, lokacin isha'i bai yi ba. Ko kuma idan ba a fara ba to sai mu tashi. Allah ya ba mu dacewa. Malam, dan Allah idan mutum ya mafarki yana yin istimna'i, mutum ya mafarki yana istimna'i yana wasa da gabansa, to zai yi wanka? Eh, idan ya tashi ya gama niyyi zai yi wanka. Wannan ya ce assalamu alaikum, ina da tambaya. Ana yin wani shiri na fim na tarihin Sayyidina Umar, kuma ana nuna wasu daga cikin sahabbai. A shin me hukuncin kallon shirin? To akwai tashoshi daban-daban da suke nuna wannan shiri na Sayyidina Umar, amma na san Sunna TV ta yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari an tace fim ɗin an gyaggyara, kuma su ma za su fara nuna wannan fim ɗin tacaccen mai kyau. So ban san wanne kake nufi ba, amma za mu daɗa bincika, za mu yi wa mutane bayani insha Allah ta'ala. An yi gurɓataccen fim ne da aka shigar da wani abu na cin mutunci da ɓatanci da wasu sahabbai, saboda an ga mutane suna kallo. To a cikin fim ɗin sai ka ga akwai cin mutunci na sahabi ko kuma ɓatanci zai yi wa annabi ko wani abu. To mutane ba su gane ba, sai su wayi gari suna zagin sahabin. Da haka muka gane cewa ashe akwai kuskure da aka yi da 'yan uwa Ahlus sunna ba su shiga suka duba wannan abun suka gane kurakuran dan ayi wa mutane, a bawa mutane ingantaccen ba. Kyanta kar a nuna kyanta, to amma in ba a nuna ba wasu za su ɗauko su nuna kuma za a kalla. To shine ake ƙoƙarin a tace a samu ingantacce mai kyau ɗin, a gyara a nuna mutane mai kyau. Akwai bayanai za su zo akan haka insha Allah ta'ala. Wannan ya ce a sa mahaifiyarsa a cikin addu'a, ba ta da lafiya. Muna fatan Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Mu ma ɗin da ba mu da lafiya a cikinmu, Allah ya ba wa mara lafiya lafiya, masu lafiyar Allah ya tsare musu lafiyarsu. Wannan ya ce Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi, ya yi maka kyakkyawan ƙarshe, ya baka, ya raba ka da sharrin maƙiya, ya baka gidan aljanna mafificiya tare da mu duka. Ya ce ina neman addu'arka da ƴan uwa, na daɗe ina neman admission a wata makaranta daban-daban makarantu, amma yanzu Allah ya sa na samu, ina neman ƴan uwa su taya ni da addu'a. So muna fatan Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa, Allah kuma ya taimake ka, Allah ya sa kai karatu na ƙwarai. Wanda ba su samu ba Allah ya ba su. Waɗanda suka samu kuma Allah Ubangiji ya sa su yi karatun mai albarka. Akwai karatuka da ake samu admission a gida Najeriya da waje, wadda yawa yawa daga cikin uwa ɗalibai ba su labari, ba su sani ba. Amma dai insha Allah za mu yi wani abu a wannan majalisi, duk lokacin da wani admission ya fito da ake yi, za mu rinka sanarwa wa ɗalibai don su rinka zuwa suna cikewa, saboda ana cin sa'a ana samu in Allah ya sa yadda, da wanda yake na wajen Najeriya ko cikin Najeriya. Saboda yanayi da hana yawo da adaidaita sahu da ake yi bayan isha'i, za mu rinka taƙaice karatun, ba za mu daɗe ba insha Allah, don mutane akwai masu zuwa nesa saboda samu abin hawa. In tara ta yi haka sai ga ana cinkoso.
Ana ɗan wahalar abin hawan saboda kowa yana so ya koma gida. Za mu rinka tashi da wuri insha Allah, za mu rinka taƙaice tambayoyi har zuwa al'amura su daidaita. Kuma ku rinka addu'a wannan gari Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Kuma dokar da aka kafa na kar a hau a daidai sahu ya yawo a gari, ku ba da haɗin kai a kai, don in kun ji fitintunin da suke faruwa ko suke ƙoƙarin faruwa a garin nan, to lalle lalle za ku ce wannan hukunci ya yi daidai. Da haka ba ƙiyayya ba ce, ba wani abu ba ne ba, neman zaman lafiya ne da tsoron abubuwan da za su rinka faruwa. Mu dai muna roƙon Allah kare mu a duk inda muke, Allah kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Kuma ƴan uwa masu abin hawa sai su yi haƙuri, ɗan abin da aka samu zuwa ƙarfe 9 tara da wani abu, Allah sa mai albarka. Kuma a ba da haɗin kai don mu bari garin ya zauna lafiya, kada a fake da mu a zo a yi mana ta'addanci ko ɓarna. Allah ya kare mu a duk inda muke. Kuma kowa ya sa ido a ko'ina, da wuraren karatuttuka da kasuwanni da unguwanni. Lalle ku ci gaba da sa ido kamar yadda a da baya muka yi ta faɗa, a sa ido, a ci gaba da sa ido, a ci gaba da kula. Duk inda aka baƙuwar fuska ko wani abu canji, a rinka kula, a rinka duba maza maza, kuma a rinka yin rahoto, saboda me ake gudun kar wani mummunan abu ya je faru. In mun yi wannan, Allah zai taimake mu. Kuma muna addu'a a sallar mu da sujudar mu. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.